Irin waɗannan 'yan social media da suke zuwa suna ɗauko wani topic, na farko za su samu mabiya, su samu kuɗi a YouTube ɗinsu, ku kalle su a ba su kuɗi. Na biyu, za su yi shuhura, mutum zai iya duk abin da zai yi samu shuhura. Na uku, sun yi wa turawa aiki, mu kyautata musu zato ba su san suna yi ba, ko ba ka ba ne ba? Wataƙila kuma sun san suna yi, wataƙila kuma ba su ne damuwar ba, a'a, damuwar tana ƙasa. Duk lokacin da muka wayi gari za a fara tuhumar malaman addininmu, a ɗauko wani, wallahi ɗauki daidai za, ɗauki daidai za. Kuma malam wawaye ba su da wayo, sai su yi abin ma na wauta da kowa ma zai gane kuskurensu. Yanzu a nan ƙasar fa aka zo aka yi ta yada, aka ce ai gwamnati ta kira malamai ta raba musu miliyan 16 shida. Wawaye, wawaye, wawa mai yin abin ma wawa bai da wayo. Wai sai aka zo ana yada wai a social media, wai sai aka ce malam wane wane, sai aka sa account din da sender din, sai aka sa Tinubu. Kaji dama yanzu sha shi account number din Tinubu, daman Tinubu ne a rubuce. Sai aka sa wai an yi fake alert, wai sai aka sa wai Tinubu, wai sai aka sa kaza, sai aka sa sunan kaza. Irin wannan wai waɗannan mutane masu wannan tunanin, wai su ne za su iya kawo wata magana dan su bata wani waye yadda. Kowane mai hankali wanda ya yi boko ko ya san me yake, yana gani ya san hauka ne. Ko kun san waye Tinubu yake ba kuɗi ai? Ko kun sani, kun san waɗanda yake wa hidimar, kun san wanda yake kashe kuɗin. Malaman addinin ƙasar nan yanzu a Kano akwai malamai ko? Na rantse muku da Allah, mafi rinjayen malaman Kano wallahi ba su da gidan zama nasu. Ku je ku bincika, duk yawanci yan haya ne. Ku je ga asamin da ku ka irga malami 20 da ka sani, in Allah ya sa sai ka samu 15 bai da gidan zama. Ka ji ɗaya? Duk malaman da kuka sani a garin nan na Kano gaba ɗaya, ku gaya mu wa yake da rantsatsiyar mota ta fita gari, ta zuwa taro, ta wani waye? Ina mota take, wa take? Amma za a iya gaya maka mawaƙiya guda ɗaya, yar amshi ce ma, tana yawo da motar miliyan 300 400 a titin Gadon Ƙaya, Zuruwar ina ne da ina ne. Haka ne? Motar da za su hau kwata jerin masu ba su shi. Ka san yanzu wa'azi, in za a je taron wa'azi, za a je wani gari, za a yi taron malamai, bus guda ɗaya da za a je ba a da mota lafiyayya da za a je duk garin nan. Kowane malami da kake gani, in ka ji nauyin da yake kansa, wahalhalun da suke kansa, larurorin gida tsakanin 'ya'yansa, matansa, waye waye ɗansa, wallahi tallahi sai ka tausaya masa. Amma bai daina limanci ba, bai daina tafsiri ba, bai daina karantarwa ba, saboda yanayi ne don Allah. Ku yi wa malaman ku addu'a, ku taimake su, Allah ya taimake su ci gaba da karantar da ku, kar a raba ku da su. Waɗannan yan iskan garin, in kuka gwatsar da malaman kuka bi waɗannan, za su kai ku su baro ne. Shi malami ko a karan kansa zai yi sallar sai nafilar sai mutu, Allah ya ɗauke shi. Ai kun ga yadda Allah yake girmama malaman ko? Da haka wani yaƙi ne aka ɗauko na faɗa da addini da musulunci da musulmai. Yanzu bari in gaya muku abin da suke so a siyasa. Sun riga sun san cewa siyasar Najeriya ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da malaman addini. Da haka ya za su yi discrediting ɗin malaman addini? Wallahi tallahi malam, duk wannan shiri ne na siyasar da za ta zo nan gaba. Saboda sun sani cewa har yanzu mutanen Najeriya, mutanen arewacin Najeriya, wallahi har kudancin su, yarbawan su da waye, suna girmama alfa alfaɗin su. Malamai suna da kima. Da haka wani shiri za a yi a zubar da kimar malaman nan, a nuna ba su da daraja ta yadda ba su ce kaza ba. Da haka duk ɗan iskan da suka ɗauko mara mutunci suka ɗora, to wa zai ce kar ku zaɓe shi, kuma wa zai ce ai wa'azi ai kaza babu? To ai masu muku wa'azin gaba ɗaya ba su da mutunci, an mai da su barayi, an mai da su azzalumai, an mai da su kaza, an mai da su kaza a ƙasa irin wacce ba ta da doka. To bari a fara shiri ya za a zubar da kimar su, a zubar da darajar su. Malam wallahi tallahi malam, duk mutanen nan muna taro da su, duk mun san abin da suke faɗa. Ba sa san malami ya shiga harkar cikin harkar su, ba sa so su ji ana magana akan harkar su, suke a bar su ta zalunci. Kana yin wa'azi akan abin da ya shafi wani barna, sai a yanki magana ka, sai a ɗauko hoton wani a haɗa ka da shi, sai a je a nuna masa, shi kenan ya kulla ma gaba ya ta maka sharri. Abin da suke so kenan. Da haka ku yi addu'a, irin wannan bala'ai da ake ta kullawa, ake ta kawowa don a rusa mana tafiya, a rusa mana tunani. Wallahi tallahi in mun tsaya muka zama wayayyu, za mu gane duk wanda ya ci mana mutuncin addini, mu ci mutuncinsa. Kuma wajen addini no going area ne. Kuma ku daina ruɗuwa da wasu daga cikin 'yan bid'a, daman suna cikin wani haushi ne. Su abin da ya dame su Ba wai duk abin da ake faɗa akan malaman yayi ba ne, a'a, su daman kasuwar su ba ta ci, ba a sauraron su, ba a jin su, ba a gane magana, in sun yi ma ba a ganewa. Rikici su ta tattaro rikici, kowa yake so ya samu mashiga sai wani abu na rashin mutunci dan a ta ɗaukan hotonsa ana yaɗawa, shi ya samu credit ɗinsa. To zai iya zuwa ya goyi bayan rashin gaskiya dan me? Dan a ce shi ma jarumi ne, ai suwa ne, su ne masu tsoron Allah. Wallahi mala, a ƙasar nan akwai waɗanda kawai suna tada ƙura ne, ba wai dan wani abu, kawai dan samu mabiya ne. Har yanzu ba ku gane ba, har yanzu ba ku fahimta ba. Ya kar ku bari a sa muku shakka akan addinin ku da da'awar ku. Kuma shi dama alhamdulillah malamin addini ai ba annabi ba ne. Annabi shine ma'sum. Me ma'sum? An tsare shi baya laifi. Ba wani malamin da ya isa ce baya laifi. Yanzu ni nan nake muku surutun nan, ina da laifuffuka na tsakani da Allah. Ina je ne ta istighfari in ta kuka, Allah ya yafe mu. Wataƙila ina da shi tsakanina da 'ya'yana, wataƙila tsakanina da iyalina, wataƙila tsakanina da maƙotana, wataƙila na tauye wani haƙƙi. Dan adam ne ni. Kenan in mutum malami ya zama mai wa'azi, mai da'awa, baya nuna cewa wai ba zai laifi ba. Wai a ce wai bai yi laifi ba shine bakon abu. Da haka in an ɗauko ya yi laifi, to shikenan ya yi laifi, to ake alherin da ya yi fa. Yau da annabi ne sai zama abun bako. Annabi ya yi laifi, annabi ya yi zunubi, annabi ya yi kaza. Ah, to wanda daman ba annabi ba ne, to akwai abu bako dan ya yi laifi? Kaddara ma ya yi laifin. Sannan neman kuɗi da sana'a ai ba aibu ba ne. Dan kana ɗan Najeriya, ka je ka yi sana'a ko ka buɗe banki, kana da account kaza, kana da account kaza. Yanzu mutum zai iya buɗe account saboda 'ya'yansa da zai aurar da su 'yan mata, wani account ne for that purpose. Zai buɗe account saboda noman da yake na gona da harkar da ya samu wannan account din. Zai buɗe wani account wataƙila na makarantar sa ta islamiyya, zai buɗe wani account wataƙila na makarantar bokon sa ne, zai buɗe wani account na business ɗinsa ne na kankana da ayaba da yake yi, zai buɗe wani account na business ɗinsa ne na takalma da yake siya, zai buɗe wani, tunda Najeriya ta halatta mutum ya buɗe account ko nawa ne. Yanzu akwai wani aibu dan an samu mutum yana da account 30 ko 40 ko 60, me a ciki? Ɗaiɗaikun mutane ma wanda bai kai ya kawo zai iya buɗe account huɗu, biyar, shida. In banda mutum wawa ne bai da wayo ba, ya zaka zargi mutum da yayi wannan? Ai ba aibu ba ne. Ai ana zargin mutum in ya aikata abin da yake a ƙasa laifi ne, kuskure ne. To kaga bokon ma ba su iya bokon ba, wayewan ma ba su santa ba. To shine in mutum zai abu na barna wani lokacin sai Allah ya toshe masa basira. Kwangila, kowa ya halatta, dan Najeriya ne, ba ayar da tace dan kai malamin addini ne kar kai kwangila. Yanzu nan ina wa'azin nan, sai ka ce malam ina da wata kwangila, dan Allah zaka gina min wata firamare. Wallahi sai mu yi ciniki da kai, sai in karɓa. In ba da kuɗin sai in je wajen malam Faruk, dan kasuwa ne, wajen wani mu haɗa, zan yi kwangila, abinda na samu ka samu, ni ma in samu. Akwai laifi? Kurin dan na riƙe Zadul Mustaqni ina fassara, ni ba zan nemi kuɗi ba? Ba ku da adalci. Ina da 'ya'ya, ina da mata, ina son hau mota, ina so in je Makka, ina so in je umra, ina son biya kuɗin makaranta, ina so ni ma dan karye kashin kaza in dan taɓa ji daɗi, ko ba ka ba ne? Yanzu dan Allah mala akwai laifi in na shiga hanyar da zan nemi kuɗi? Mali hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi lawla unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takun aw yulqa ilayhi kanzun. Allah ya ce wannan menene a gaba? Aw takun lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Magana ce ta kafirai wawaye. Duk wanda ya samu dama ya nemi kuɗin shi. Kuma ina so na gaya muku, kun ga mu yara ne masu tasowa ne, wallahi malam muna yin da'awa ko muna neman kuɗin mu. Allah, saboda wallahi idan baka nemi ka rufa kanka asiri ba, za a tozarta ka, za ka wulaƙanta. Na rantse da Allah, yunwa sai ta kashe ka da iyalinka a cikin ɗakin ka. Wallahi wallahi ƴaƴanka ba za su je su yi karatu ba, kuma ba wanda zai baka. In ɗan siyasa ya kira ya baka saboda biyan buƙatarsa ce, da ya ga ya baka baka biya buƙatarsa ba, gobe zai baka ba. Da haka ya mutum zai zama waye da hankalinsa bai nemi rufin asiri ba? Bokon nan muna yi, duk yawancin mu duk yan boko ne. Mu ja aya, mu ja hadisi, ko mu je jami'a mu turanci. Me laifi a ciki? Babu laifi. To akwai laifi dan kaga wata kila kaga ina da kuɗi, ko na yi wata kwangila na samu 100,000 kaza ko miliyan kaza, akwai wani laifi? Kar ku zama gidadawa, kar ku zama abun aibu. Kai farin ciki malamin ka yana da rufin asiri. Kan malamin ka ya zama dan Allah ba ku mu samu, kai ya zama dan barandan yan siyasa. Kar malamin ka ya zo yana neman me zai ci me zai sha babu, a je a zage shi saboda talauci, wanda a ce yana da rufin asiri ya taimaka wa addini ya yi da'awarsa. Kenan kowane malami yana zaman kanshi ne, yana kuma nemo wa kansa mai zai rufa kansa asiri. Ba a hana wani ya taimake shi ba, ba a hana wani ya agaza masa ba. Yanzu misali bari in tambaye ku, in rufe muku da shi. Ai gwamnati tana ba da tallafi, tana ba da agaji. Yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya, sai gwamnan Kano ya kira ka ya baka naira miliyan 30, akwai mai hankalin da zai zage ka? Taimakon ka yi. As a governor yana da jurisdiction da zai iya wannan.
Yana da dama ya baka wata kwangila. A minista ne, a ministry ɗinsa sai ya kira ka ya baka kwangilar naira miliyan 500 a matsayin ka na ɗan ƙasa. Dan Allah ko da zai ja maka aya ce ka yi kuskure? To wace aya ce da hadisi ta ce in malamin addini ne haram ne ya je ya nemi kuɗi a kantin kwari? Wace aya ne da hadisi ta ce in malami yana so ya samu rufin asiri ya je ya sana'ar da zai taimaki kansa ya taimaki iyayensa da iyalansa? To ya ake so a juya abin? In sun yi bara ku zage su, in sun je gidan masu kuɗi ku wulaƙanta su, ku ɗau hoton su ku ce sun je roƙo, in sun je gindin 'yan siyasa ku ce ba malaman Allah ba ne, da kuma in sun yi sana'ar kuma ku bi su ku ce ga sunan suna kaza. Me ake nema ne? Da haka a taƙaice wannan hayaniyar da take tasowa, wallahi tallahi malam aiki ne ake wasu, kuma wata manufa ne ake da ita. In kuka bari aka zubar da kimar malamanku ta zube, to gobe fa ba wanda zai zo ya ce muku Allah ya ce annabi ya ce. Shikenan halaka ta zo wa al'umma, mabarnata za su yi ta barna, azzaluman shugabanni za su yi ta zalunci, barayi za su yi ta sata. Amma kowa ya sani a Najeriya, wallahi tallahi malam, malamin addini yana da kima, yana da daraja. Yanzu ku duba 'yan ta'addan nan, 'yan bandit masu kashe mutane, masu me, duk ƙasar nan aka rasa wa zai iya tinkarar su ya je musu magana, wallahi malam addini. Wallahi ni ɗin nan da nake muku magana yanzu, wallahi in zan samu escort, wallahi sai an raka ni na shiga addajin da suke kama mutane suke kuma musu aji kuma su girmama da su rako ni. Me yasa na samu wannan credit? Saboda Allah ya ce annabi ya ce. Amma wani gwamna ya isa je, wani soja ya isa je. Malaman addini su suka ba da wannan tarihi, suka shiga haddaji suna rarrashin mutanen nan. Yanzu ana magana za a yi sulhu da mutanen nan, cewa suka ba su yarda da kowa ba a Najeriya sai malaman addini su zama su ne tsakanin su da gwamnati. In dai da malaman addini a teburin za su zo su ce Allah ya ce annabi ya ce, su gaya gwamnati gaskiya, su ma a gaya musu gaskiya, sun yarda za su sulhu. Yanzu ba abin da ake ciki kenan. Dan siyasa ya yarda cewa in yana neman wata biyan buƙatar sa al'umma sai ya nemi malamin addini. Da haka ya za su rugurguje muku malaman addini ta hanyar kwakwale kwakwale da faɗin maganganu waɗanda ba su da hawa ba su da sauka, shirme da wauta da rashin hankali. Ku faɗaka ku gane, fatanabbahu in lam takunu mislahum innal tanabbuha bil kirami fa'ulu. Ubangiji muke roƙo ya ba mu dacewa, ya kare mana mutuncin malamanmu, ya kare mana mutuncin da'awar mu. Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin masu sharri. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu rayu akan addini, mu yi rayuwar mu akan addini ko mu mutu akan addini. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.